Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faranta zakkar fiddakai akan dukkanin musulmi, mace da namiji, yaro da babba, ɗa da bawa, kowanne an faranta a ba da sa'i guda ɗaya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa wato abin da ya wajaba a kansa. Malamai suka ce, menene zakkar da kai? Suka ce zakkar da kai shine ka ba wa musulmi talaka wanda bai da abin da zai ci ranar Idi sa'i guda ɗaya na mafi rinjayen abincin da mutane suke ci. Ka ba wa musulmi talaka wanda bai da abin da zai ci ranar Idi sa'i guda ɗaya daga sa'in ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na mafi rinjayen abin da mutanen gari suke ci, shine zakar fidda kai. Wa ta wajaba a kansa? Shine ta wajaba akan dukkan wani musulmi, namiji ne ko mace, yaro ne ko babba, bawa ne ko ɗa ne, dukkan waɗannan ta wajaba a kansu. Amma wane ne mai fitarwar? Mai fitarwar shine dukkan musulmin da yake da rarar abin da zai ci ranar Idi. Musulmin da yake da rarar abin da zai ci ranar Idi. Wasu daga cikin malamai suka ce yake da rarar abin da zai ci ranar Idi da washe garin Idi, to abin da ya rage masa sai ya fitar da shi. Ma'ana, idan ya zama na cewa ranar Idi shi bai da abin da zai ci, to wannan zakkar ta wajaba a kansa, amma a wannan lokacin saboda rashi ta saraya a kansa, ba ta wajaba a kansa ba, bi ma'ana ta saraya saboda rashin kenan. Amma idan yana da abin da zai ci na ranar Idi, yana da saura haka washe garin ranar Idi, to ya wajaba ya fitar. Wasu daga cikin malamai suka ce har ma idan bai da abin da zai ci na ranar Idi, mutuƙar zai iya karɓa bashi kuma zai iya biya ba tare da ya sha wahala ba, to shi ma ya wajaba ya karɓi bashi ya fitar saboda wato ya ba da wannan wajibin da yake kansa, amma da sharaɗin cewa wato bashin ba zai zama wahala a tare da shi wajen biya ba. Malamai suka ce, menene hikimar ta? Suka ce hikimar ta ta zo a cikin hadisi wanda Baihaƙi ya fitar da shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an faralta ta ne saboda ta zama tsarki ga mai azumi a bisa yasasshen zance da yayi da kuma tuntuɓe da yayi a cikin lokacin azumi. To wannan tuntuɓen da ya samu da kuma wannan yasasshen zance da wasu abubuwa da yi wanda suka ɗan taɓa arzikinsa ya yi ɗan wato rauni, to wannan zakat da kai ɗin sai ta bi sai ta cike waɗannan guraben. Sannan ɓangare na biyu kuma na hikimarta shine suka ce wato saboda a wadata talakawa a wannan ranar, ba sai sun je suna alaba kuma samu ba. Bi ma'ana, yana zaune a gida, shi ma an kai masa zakkar da kai, ya ci abinci hankalinsa a kwance ba tare da ya je yana miƙa dan Allah a bani ba, ko yana tashin hankalin ya zai samu abinci a ranar da ake farin ciki, ranar Idi, wanda ya dace kowa ya zama da cewa alhamdulillah ya ci ya ƙoshi ya zauna cikin wato walwala. Abin da za a fitar shine sa'i guda ɗaya. Sa'i guda ɗaya ɗin nan shine mudunnabi guda huɗu ga wanda yake da shi. Ga wanda ba shi da shi, malamai suka ce cikin tafi guda biyu na murabba'in mutum wanda yake tsaka-tsaki, ba ƙato can ba mai manya-manyan hannu kuma ba mai ƙananan hannu ba, matsaka tsaki dai haka, idan ya kamfato guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ya zama sa'i guda ɗaya kenan. Abinda malamai suka faɗa kenan. Sannan suka ce mafi rinjayen abin da mutanen gari suke ci shi ake bayarwa. Suka ce idan mutanen gari ma nama suke ci shine abin da ya fi rinjaye, to sai ka bayar da shi da matsayin nama ɗin, ka bayar da shi a matsayin nama. Amma idan za ka bayar, sai ka bayar da abin da yake daidai da ƙimar da ta yi daidai da alkama wacce za ka fitar da ita sa'i guda ɗaya, ko sha'ir da za ka fitar da shi sa'i guda ɗaya, sai ka fitar da shi a matsayin naman gashi, shikenan sai ka bayar. Suka ce mai bayarwar idan ya zama na cewa shi mafi rinjayen abin da yake ci ya saba wa mutanen gari, suka ce to ana duba shi ta ɓangare guda uku. Idan ya zama na cewa abin da yake ci ya saba wa mutanen gari, idan nasa ya fi wato kima, ya fi martaba, to abin da ake so ya fitar da shi daga nasa wanda yake ci, domin kaga a nan wajen mutane sun samu wata falala kenan. Idan kuma nasa bai kai na mutanen gari ba, to sai a kalle shi ta hali guda biyu. Idan saboda rashi ne yasa shi ne mafi rinjayen abin da yake ci, to ai rashi ne, babu wani abu, saboda haka sai ya fitar da shi. Idan kuma a'a, ba rashi ba ne, saboda ƙanƙamo ne da baya so ya fitar da kuɗi ya ci abu wanda yake mai yawa, saboda haka to ba zai iya ba, yake yin ƙasa da wannan, suka ce to a wajabta masa dole sai ya siyo wanda zai daidai da mutanen gari ya bayar. Sannan malamai suka ce to ana bayarwa ne ɗin a bisa abin da mutane suka fi ci a duk shekara gaba ɗaya, ko kuwa abin da mutane suka fi ci a watan Ramadan? Ibn Naji, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ya ce cimakar mutane a cikin watan Ramadan tana da bambanci da ba a cikin Ramadan ba, domin mafi yawanci a cikin Ramadan abincinsu yakan sauya. Ya ce tunda kuma ibadan nan an faranta ta ne saboda wato azumin watan Ramadan, to kamata ya a fitar da shi a cikin abin da mutane suka fi ci a cikin watan Ramadan. Allah ya ƙara rahama a gare shi. To tana wajaba wato akan mutum da kuma wanda wato ciyar da shi ya zama wajibi a tare da shi, kamar matarsa kenan, da 'ya'yansa ƙanana waɗanda ba su da hali, da kuma iyayensa waɗanda ba su da hali, haka da yarinya mace wacce ba ta tare a gidanta ba ko kuma ba a yi mata aure ba. Waɗannan ya wajaba wanda yake kula da su ya fitar musu da shi. Amma yaro namiji wanda ya balaga ya girma, ko ƙarami wanda yake na da hali, ko da ƙarami ne yana da hali, shi ma bai wajaba ba mahaifinsa dole ya fitar masa, sai dai idan ihsani ya ga dama ya fitar masa. An gane ko? Malam ya magana da nake cewa yan samari samarin nan masu kewayar 200,000, dubu ɗari kaza, to duk kamata ya a ce su ringa fitarwa, ba zai su zara ga iyayensu ba su ce su fitar musu da shi. Su ma su saba da cewa wannan wajibi ne ya wajaba a kanka, kai ma ka yi, ka ji cewa ka yi wata ibada, yana da kyau ƙwarai da gaske. To wannan wato shine wanda ya wajaba a kansu, sai abin nan a fitar musu da shi. Malamai suka ce wani lokaci take wajaba? Suka ce tana wajaba, wasu daga cikin malamai suka ce daga lokacin da wato magariba ta yi na azumi na ƙarshe, in aka ce an gado ta, to wannan magaribar ta ce lokacin wajabcinta. Wasu kuma suka ce a'a, tana wajaba ne da ketowa alfijir. Saɓanin ana iya fahimtarsa da cewa idan tana wajaba da sallan magariba, to idan mutum ya mutu bayan sallan magariba, saboda haka sai an fitar masa da shi ko da washe gari za a kai shi. Idan kuma tana wajaba ne bayan sallar asuba, idan ya mutu bayan sallar magariba, kaga ba za a fitar masa ba kenan. An gane? To shine abin nan din sabara na sabanin kafin da kai yan uwa. A wannan lokaci mutane suna ta magana akan ta saboda halin da ake ciki da tsitsitsi da mutane suke ciki da yawa da sauransu. Amma abin da za mu gane shine ibada ce, ibada ce. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faranta ta. Saboda duk lokacin da kake ibada, kake jin daɗin cewa kana yin ta, kuma kana yin ta, kada ka man tunga tunawa da cewa a'a, za ka shiga cikin wani hali idan ka yi, za ka shiga cikin kaza idan ka yi. Matuƙar Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya hore ma abin da za ka yi, yi. Domin idan ka yi, wanda ka yi saboda shi, shi kuma yana kallon ka, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai barka ba. Saboda haka ya dace mu ƙarfafa zuciyarmu, mu ƙarfafa zuciyarmu wajen bayar da wato wannan zakar. Dan wasu daga cikin malamai suka ce idan mutum ya ba da ita abinci yayi, idan mutum ya ba da ita wato a kima duba da maslahar wanda za a bawa yayi. Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yana daga cikin waɗanda suka cewa duba maslahar wanda za a bawa ake yi. Idan maslaharsa a bashi kimar abin, a bashi kuɗin, zai fi maslaha a tare da shi, ya ce a bashi. Idan maslaharsa a bashi abincin ro ya je ya ɗauka ya amfani da shi, sai a bashi. Haka yake faɗa, Allah ya ƙara Rahama a gare shi. Wannan su ne ɗan abubuwan haka, hukunce-hukunce na kusa haka da za mu yi magana akan zakkar da kai, domin a lokaci ya riga ya ƙurato. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya karɓi ibadan mu. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa dukkan abin da muka yi na ibada karɓaɓɓiya ce. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga daidai. Allah, irin wannan kwanaki da muka yi su muna ta yin ibadoji kuma zuciyarmu tana karɓar haka, don muna gode maka da wannan tafiki da ka bamu. Allah ya sa a duk sauran shekaran mu mai zuwa ya zama ita ma duk gaba ɗaya haka za mu kasance da yarda Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Ina zato akwai ɗan uwa Malam Musa.